Bawan Allah yake cewa, malam, menene hukuncin yin jam'i na nafila a wajen watan Ramadan? Jam'i na nafila a wajen me? Watan Ramadan. Ya halatta, nafila ana iya yi mata jam'i, ya halatta, ba laifi. Sai dai kar a mai da shi ya zama kamar a Ramadan ɗin kullum ana yi. Amma lokaci lokaci kaga abokinka yana sallar nafila ka bi shi, ba laifi. Ko a gida ƙiyamun laili kai da iyalin kuke jam'i, ba laifi, ba a hana ba. Ya ce kuma wai mai hukuncin yin fitsari a tsaye? Ya halatta yin fitsari a tsaye ba, ya halatta. Akwai hadisi cikin Sahih Bukhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ata subatata qaumin fabala qa'ima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wata bola ta wasu mutane, bola shine subata, fabala qa'ima ne, fitsari a tsaye ya wuce. Yana nuna yin ba laifi, za a iya yi. To amma malamai suna faɗa, yayin da mutum zai yi fitsari a tsaye ɗin, ya tabbatar akwai sutura, ba zai miƙe yana yin fitsari wani yana wuce a ganin al'aurarsa ba. Kamar misali in zai yi fitsarin akwai abin da ya tsare gaban shi, ɗaya kenan. Na biyu kuma ya yi fitsarin yadda ba zai ɓata masa rigarsa ko wandonsa ba. Na uku kuma lallai fa ya tsarki. Idan ya fitsarin kuma ya tsarki, tsarkin nan ko dai na dutse ko kuma na ruwa. So idan waɗannan abubuwan suka samu, sai mutum ya fitsari a tsaye, ba wanda ya ga al'aurarsa, kuma bai ɓata wandon shi ba, bai wannan ba, ba komai. Magana da ake cewa wai fitsari a tsaye sai arni, ba haka ba ne, ba haka ba ne ba. Al'adar mu ce mu ba ma yi. Amma waɗanda suke tafiya a cikinku, ko yanzu nan Jidda, ko a Jidda airport ko a Madina airport, akwai wuraren bawali, zaka ga akwai wurin da ake na tsaye, akwai na tsugune. Saboda wani yana da yalwar jiki, tsugunawan tashin hankali ne a gare shi, ko kuma watakila gudun kai ya ɓata kayansa, ko kuma irin mutum watakila ko ya yi zanzaro ko ya wani abu, kwance wandan wani abu ne. So sai suka yi shi ta yadda zaka shiga ɗan lungu ne haka, kana tsaye sai kai fitsarinka, ga famfo, sai kai tsarkinka, ba laifi a ciki, ba wanda ya hana mala. So dan al'adar mu ta sa ana cewa ba a yi, ba a yi, wannan ba shi ba ne. Akwai wanda suke tawili a hadisin, wai a ai annabin ma da ya zo wai wandansa ne a matse, wandansa ne a matse, shi yasa kaji sun ce wandansa ne a matse ko. To kana nan kuma wata ran zaka ji suna faɗa saboda Ahlus sunna suna dangala wando, sai a ce ai annabi baya sa wando, kaji ko. Amma yanzu kaga nan tunda za a yi aiki ne, za a soke wani abu, sai a yi wandansa ne a matse, kafin ya kwance shi da wahala sai fitsari a tsaye. To akwai wandan kenan, yana sa wandan. To wata ran kuma idan sun zo za su kori dangala wando, sai a ce ai baya sa wando, ko kuma ai yana cikin wani yanayi ne, wane ne wane ne, ko hadisi dai bai faɗa ba, an ce annabi ya zo bolan mutane, ya zo wuce kurin ya fitsarin sai tafiye shi. Ba da wani abin da zan faɗa sabanin wannan, ya halatta a yi fitsari a tsaye. Akwai jawabi ne?
Dama matasan jin hadisi wai mutum ya fidda al'aura ko ina ya.
Na'am. To ka san wato shi abin da dan uwa yake faɗa, matasan mu tunda an ji hadisi waye mutum ya je ko ina ya saki al'aurar sai fitsari. Shi yasa da na faɗa na ce sharaɗi za ka yi fitsari a tsaye, ka san inda za ka yi ɗin ba za a gani ba. To wai me illar fitsari a tsayen? A faɗa mu me illar? Me illar? Ban ji ba. Yana zubar da mutunci al'ada ku ba? Shikenan, me zubar da mutunci? Ana ganin ka je ka yi inda za a ga al'aurarka shine. So duk wanda zai je ya fitsari a tsaye kuma ya bayyana al'aurarsa, wannan kaga ya aikata haram. To a nan gurin bai halatta yi ba. Amma yanzu misalin a gidanka, ka gina gidanka, maimakon irin wurin fitsari na tsugunan nan sai ka yi na tsaye. Yana nan ana sai da shi irin ɗan zinc ɗin da ake ɗorawa, akwai na tsaye da ake kafa shi a jikin gini. Kurin a tsaye zaka je ka miƙe kai fitsarinka, shikenan kai tafiyarka. Ba za fa mu canja ba saboda akwai hadisi a kai. Kaga mutanen kan za bar sun samu hujja kenan. A je a yi ta fitsari samari, Allah ya ba da sa'a. Ai na faɗa kai, ka san wato Bahaushe shi dai tunda dai ba a so a yi, Wai ka je amma dai a kiyaye. To dama ina faɗa a kiyaye. Yanzu sai na zo na ce ma haramun ne ba za a yi ba, kuma wata ran ka zo ka karanta hadisi, to ya za ka ce? La, ya halatta wanda ya ga zai iya je yi. Allah ba da sa'a. Wannan ya ce da Allah malam ina neman a taimaka min da addu'a da kuma sauran yan uwa dangane da mahaifina da ba shi da lafiya. Ni ma kuma ina neman addu'a din bisa wani hali da na shiga na matsanancin hali. Allah ya kama mafita. To Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya ba wa mahaifinka lafiya. Waɗanda kuma mahaifan suka riga su gidan gaskiya, Allah ya musu afuwa ya sa yan aljanna ne. Na san kowanne mu yana da matsala irin tasa, ko ba haka ba ne? Ba wanda ba da larura, kowa da irin abin da yake damunsa. In zaka ajiye mutum kowa to akwai larura. So muna tawassuli da wannan zama da muka yi na karatu, Allah ya biya mana bukatunmu kuma ya mana afuwa, ya yi mana rangwame. Shin wankan juma'a wajibi ne? Na'am, akwai sabanin malamai, shin wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Hafiz ibn Hajar ya kawo cikin Bulugul Maram da hadisai da kuma kutubus sunna, littafan nan na hadisai duk sun kawo hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan wajibcin wankan juma'a. Kuma rajihin magana wankan juma'a wajibi ne, sai dai in an samu wani dalilin kuma da ya larura da ta gindaya, amma lallai wankan juma'a wajibi ne bisa zance mafi inganci. Ƙarin bayani kuma yana nan cikin littafan hadisai, malamai sun yi magana. Akwai waɗanda suka faɗa, malaman fiqh suka ce musahabi ne ba dole ba. Dan manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, ghuslu yawmil juma'a wajibun ala kulli muhtalim. Wankan juma'a dole ne, haka ya faɗa da hadisin, wajibun ala kulli muhtalim, wajibi ne akan kowane abin nan. Wata rana Sayyidina Usman ya zo sallar juma'a ya makara, Umar yana huɗuba a mambari. Sai Umar da ya ga Usman ya makara a matsayinsa na babba, sai ce ya Usman, me ya makarar da kai? Sai ce wallahi larura, ina da matsala ne ban samu na zo ba, ko wanka ma ban yi ba. Sai Umar ya ce a kuma duba kai wanka ba ka zo? To kaga da ya ce a kuma ba kai wanka ba, wannan yana nuna me? Wajibi ne wankan, wajibi ne wanka. Sai dai kuma suka yi saɓani, shin wankan ana yi ne dan juma'a ko kuma ana dan sallar juma'ar ko kuma dan ranar juma'ar? To hadisin ne manzo Allah ce ghuslu yawmil juma'a, ba ce ghuslu salatil juma'a ba, ghuslu yawmil juma'a, wankan ranar juma'a wajibi ne. To kaga idan dan ranar ce kenan, da safe in zaka fita kasuwa ko zaka fita ofis sai kai wankan juma'a ka, kai niyya. Dama dai wanka ne normal da aka saba ana yi na shari'a, so kai niyya sai ka fita, shikenan daga wurin aiki sai ka tafi, daman kai wankan ka tun safe. To wannan ra'ayi ne cikin ra'ayukan malamai. Akwai wanda suke cewa kuma wankan na juma'ar ne, na sallar ce. To shi yasa ake cewa wai kiran wanka, wai an kira sallah wai aje ayi wanka. To a nan kaga a wannan ra'ayin ko a kasuwa kake sai ka dawo gida ka yi wankan juma'a, ko da ka yi wanka na safe da zaka fita. To amma da yawa yawan malamai sun tafi akan cewa wankan na ranar juma'an ne saboda falalar ranar. Ko da yake su kuma waɗancan suka ce to juma'a tana da wani falala ne inda ba don wannan sallar da ake yi ba. To wanda dai kai yayi insha Allah ta'ala, babu wani rikici a ciki. Ni a fatawar da nake bara ba mamakin ka tambayi wani malamin zai ce maka ba dole ba ne, kuma yana da dalili dan akwai saɓani. Amma ni nawa ɓangaren abin da nafi gamsuwa da shi, wankan juma'a wajibi ne in dai an samu dama. Yawwa, insha Allah. To idan mutum ya wankan ibada zai iya yin sallah ba tare da ya sake alwala ba? I ƙwarai kuwa. Wasu malamai ma suna cewa duk wanda ya wankan janaba ma ya sake alwala ya yi bid'a. Ai ka yi wankan janaba kuma ka zo ka sake sabuwar alwala. To ita wankan janabar da ka yi ai a cikinta akwai alwala. Kuma ku gane da wanka da alwala, wanka yana kawar da babban kari, alwala tana kawar da mai ƙaramin kari. To da ka zo yin wanka sai ka cire babban kari. To da ka cire babban kari kan ai ka hada har da ƙaramin, ko ba ka ba ne ba? Ka hada har da ƙarami. So da kai wankan ka ko da baka yi alwala da ka saba kana yi ba, wannan wankan ka shigar da alwala a ciki, tunda duk wata gaba ta alwalan ai ka yi. To shi yasa in mutum wankan janaba ba sai ya sake sabuwar alwala ba. Daga wankan janaban ka kuma directly ka wuce ka shiga me? Ka shiga banɗaki. Allahumma illa wataƙila bayan ka gama wankan kuma ka karya alwalar. Ko wanda in ya gama wanka zai yi daɗa bawali ko kuma yi rihi ya fitar da iska, to kaga wannan kuma alwala ta warware.
So alwudu'u hadas ne al-asghar, shi kuma wanka alhadasul akbar ne. To shine malamai suke cewa alhadasu al-asgharu yandariju tahta alhadath al-akbar. Karamin hadasi yana shiga ya narke a cikin mai babban hadasi ko yawwa. Menene hukuncin yin shafa akan safa ko rawani da kuma yin sallah da takalmi? Duk ya halatta. Ya halatta a shafa akan safa. Akwai hadisai, Mala Albani ya yi rubutu ma akai, almasu alal jawrabain, yin safa akan shafa. Yin shafa akan safa. Malam, kana gani na baka gyara mun ba, kai dai ka san na kwaba. Wato musamman a yanzu lokacin sanyi, mutumin da ya yi alwala tun ta asuba ko da safe zai fita kasuwa ya yi alwala, sai ya saka safa a kafarsa, to ya halatta ya yi ta shafarsa, ya ta shafarsa akan wannan safa din duk sallar da zai yi ta wannan yinin. In ka zo ba sai ka sake cire safan ba, kamar daidai ke da huffi. Ai akwai hadisan shafa akan huffi ko akwai kuma hadisan shafa akan me safa. Akwai wanda sun yi inkari, akwai malaman da sun yi inkari, sun musanta halaccin shafa akan safa. Amma rajihin magana, zance da ya inganta, kamar yadda Sheikh Albani ya faɗa, Allah masa rahama, akwai hadisai tabbatattu ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka halatta yin shafa akan me, akan safa. So ya halatta a yi shafa akan safa. Akwai littafi ma guda da aka yi, almasu alal jawrabai, sunansa shafa akan safa. Haka kuma akan rawani, shi ma ya zo cikin Bulugul Marami da waɗannan littafanmu na sunna ɗin nan da ake karanta, su Bukhari, su Tirmidhi, su waye, duka akwai hadisai da suke magana akan yin shafa dangane da rawani da sauransu. Sannan yin sallah da takalmi, manzon Allah yana yin sallah da takalmi, sahabbai ma suna sallah da takalmi. Manzon Allah ce, hadisi ingantacce sahihi, ku rinka yin sallah da takalminku don ku saba wa majusawa, ku saba wa kafirai. Ku yi sallah da takalmi, ku yi sallah da takalmi. Wata rana manzon Allah yana yin sallah da takalmi da jam'i duk da sahabbai, ba wani abu ba ne bako. Da sahabbai da annabi suna yin sallah da takalmansu. Kawai ana cikin sallah sai aga manzon Allah yayi kamar yayi stepping back, ya taka ɗaya biyu baya, sai ya zare takalmin. Su ma a cikin sallar sahabban sai duk sai suka yi baya suka ciccire takalmansu. Kaga koyi fa. Bayan an idar da sallah suka ce, ya Rasulullahi, ma limadha ra'aynaka alqaita ni'alaka ko na alaik, ya manzan Allah, yaya muka ga ana cikin sallah ka cire takalmanka? Sai ce abin da ya faru shine ina cikin sallah ne mala'ika Jibrilu ya zo ya sanar da ni cewa takalmina da nake yin sallah akwai najasa a ciki, so ina yin ibada da najasa. Sai ya ce in cire, shine sai na cire. Sai ya ce to ku me yasa za ku cire takalminku alhalin ba najasa a ciki? Kenan ana yin sallah takalmi. Hadisi sahihi, hadisi sahihi. So amma ku lura da wani abu guda. Yawa, ka ji ko? Na gaya maka, kaga mutanen namu fa sai a hankali fa. Ana cewa sunna sunna, wata sunna fa in an kawo ta fa, wato ba ta samun gindin zama sai an mata dogon abin nan. To in dai magana halacci ne ya halatta. To abin da nake so ne bayani shine, kun san ko waɗanne mutane akwai al'adarsu da ɗabi'arsu. So al'ada kuma ana yin aiki da ita matuƙar bata saba shari'a ba. Na farko dai nassin da ya ce a yi sallah akan takalmi ba dole ba ne, ba dole ne sai an yi sallah da takalmi ba, amma yana nuna me halacci. So yayin da ka tarar da masallacin unguwarku an gyara shi, an sa masa kafet, an masa shimfiɗa, ana sa turare, ana tsaftacewa, kar ka ce wai don ƙoƙarin ɗabbaka sunna bari ka taho da takalmin ka zo za ka yi musu sallah a ciki. So ka ga nan fitina kake nema, a ƙoƙarin ɗabbaka sunna ka kawo fitina. To idan mutum yana so zai sallah takalmi, sai ya je gidansa, ɗakinsa da yake sallah, ko ba ka ba ne, takalman ka sai ka yi sallah da su. Sannan kuma wasu wai suna ware wai takalman da ake yin sallah. Kowane takalmi ana sallah da shi, kowanne, da wanda kake yawo a cikin gari da wanda kake komai. To yaya za a yi? Ai wani zai ce to ai an je an taka najasa, an ce taka wane ne. Abinda shari'a ta ce ai, annabi cewa idan ka zo za ka yi sallah takalmi a ƙofar masallacin, ka gane ko, sai ka ɗaga bayan takalmin sai ka duba haka. Haka annabi ya faɗa, ka ɗaga takalmin ka ta baya ka duba ka ne, in ba najasa shiga da takalmin ka yi. Idan kuma da najasa, annabi ya ce ka sa ƙasa ka goge, ka goge da ƙasar sai ka shiga. To daga nan ne ma malaman fiqh suka ce a ashe ƙasa ma tana tsarkake najasa.
Ashe ƙasa ma tana tsarkake najasa? To dan halacci ya halatta. To amma ina so in daɗa jaddada mana, kada wani ya zo masallacin mutane da suke ibada su ya ce dan annabi ya ce a sallah takalmi ko ana sallah takalmi, ya je musu sallah takalmi su yi masa shegen duka. Ni ba ruwana, kuma ni ban ce ka je ka yi ba, amma dai in halacci ne ya halatta a gidanka ka iya yi, ko kuma ku ya ku samari yan zafi yan gaba dai gaba dai, in kun buɗe masallacin ku za ku rinka yi da takalma a unguwar ku, ba wanda ya sai hana ku. Yanzu in wata unguwa samari matasan wurin suka ga cewa za su rinka sallar su takalman su, ya halatta, ba wanda ya haramta, halal ne, halal ne. Kun fahimce ni? Akwai wani bawan Allah malami ne ma, to irin da ya fahimta kowa da irin tasa, ya je harami tunda ya karanta wani hadisan shi ba wani matsala, ai haramin Makka ne ma duk gurin sunna ne kaza kaza, kawai ya shiga musu da takalmi yana dawafi. Tab ai mutanen nan da suka gan shi ba mutanen Makkan ba fa, irin yan Bangladesh, yan Indiya, sauran musulman duniya, ya shahada takalmi haram haram, Makka haram haram haram. Ai malam ana masa magana ko kula mutane bai ba, wani da ya zo ya rarume shi da wannan takalmin ya ɗebe shi ya goya shi a gadon baya, bai tsaya da shi ko ina ba, sai da ya kai shi wajen haramin nan idire shi a gurin. Ya ce ya saka zo ka shiga harami da takalmi. Shi kuma yana da ɗan hadisinsa a hannu daga annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ban sani ko kun fahimce ni. To ashe likulli makanin maqal, kowane wuri da maganar da ya kamata a yi da kuma aikin da ya kamata a yi. So ya kamata yan uwa da Allah a yi ƙoƙari a kiyaye, kada a ce an ba da fata wannan muje ka je ka yi sallah takalmi a masallacin wasu, a kiyaye. Me hukuncin yin tafi yayin da wato wani ya ga wani abu da ya burge shi, kamar an yi wani abun al'ajabi ko wani abu na burgewa ko abun yabo, sai a yi tafi tap tap tap. To manzon Allah dai ya ce tafi dai aikin mata ne, innama tasfiqu lin nisa, hadisi Imam Bukhari, at-tasfiqu lin nisa wa tasbihu lirrijal, maza tasbihi ake amma a cikin sallah. So iya abin da malamai suke faɗa shine wannan yin tafi ɗin ɗabi'a ce ta mata. So namiji in wani abu na burgewa ya faru, abin da zai sai kabbara Allahu akbar, ka gane ko? Amma wannan fa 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 da ake yi, wannan yahudanci ne ba addini ba ne, yahudanci ne ba addini ba ne, sai a ƙoƙarin kiyayewa. Wannan yake cewa dan Allah malam taimaka mun, na kasance mai yawan waswasi, mai yawan mantuwa, har idan na yi alwala ko sallah sai in ji kamar na fitar da iska, ko kuma sai na tada sallah kawai sai in ji ta taho, kuma ko da zan je in sake alwala haka zan sake ji. Idan kuma alwala ce, kamar idan na wanke fuskata sau uku sai na yi ta tunanin biyu na yi, ko da na share na ci gaba, mana ya bari ya ci gaba, sai wasuwasi ya daina ya ƙi bari na, dole sai na sake dawowa na wanke wannan fuska ɗin. Ya ce haka abin yake ta damuna. To don Allah malam, idan haka ta faru yaya zan yi? Allah ya kai malam gida lafiya, amin. To Allah taimake mu. Kun ji matsalar dan uwa ko? To wannan malam akwai shaidani mai zaman kansa yake sa dan adam yake wannan. Shaidan mai zaman kansa da ya wakiltu don sa wa ɗan adam wasuwasi, shine Allah ya ce a cikin Qur'ani kai ta addu'a min sharril waswasil khannas. A wata riwayar manzo Allah ya ce ana ce da shi khinzabu, yuqalu lahu khinzabu. Shine zai zo kana cikin sallah sai ce kai tusa fa. Akwai wanda gashin duburarka zai ja duburarka, sai ka ji an dan fusgi wani abu, sai ka ji iska ce ta fita. To sai annabi ya ba da ka'ida, ya ce duk wanda yake yin sallah ya ji alamar kamar ya yi tusa, fala yakhrujanna min almasjidi hatta yajida rihan aw yasma'a sautan. Kai ya fita daga masallaci sai ya ji karan iska ko kuma ya ji sauti, ko afwan sai ya ji wari ko ya ji sauti. So kana sallaka duk abin da ka ji, in dai ba ƙara ta ɓut ka ji ta fita ba, to kaga wannan ka babban shaida ne ai. Ko kuma ka ɗan yi ruku'i ka ji abin da ya ba dama dai iska ta canja yanayi, to sai ka fita asirin ka rufe. Amma dan wai mutum ya ji wai yar alama kamar ya yi tusa, wallahi idan ka biye shaidan malam sai a yi sallah gaba ɗaya baka samu ba, har jam'i da za a maimaita ba za ka yi ba. Akwai wani ɗalibin da ya zo ya same ni irin wannan, ban sani ba yana nan ko baya nan, ya sha wahala wallahi malam. Idan ya shiga yin wankan janaba, Sai ya awa 2, awa 3, har mahaifiyarsa sai da sun magana ce yaron nan yana da matsala wallahi, tsananin addini. Wai in ya shiga wankan janaba sai shaidan ya ce mai kaga dan nan tsakanin harshen nan farshen nan ruwa fa bai shiga ba. To in ya tashi wanka sai ya bi ta jikin farce yana ta gogewa haka yanda ka san mai kankara farce. Idan ya zo magana hanci sai ya buɗe ya haka ya goggoge ya goggoga nan, magana kunne sai ya haka sai haka, gashi kuwa haka zai sa ya ta diddirzawa yana diddirzawa. In ya zo ta dubararsa ya kwanta ya sa ruwa kai ya shada. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sa muku kunci a addinin ku ba, millata abikum Ibrahim. Addini sauƙi ne da shi. Akwai wanda ya ce mun wallahi idan ya zo alwala sai ya yi alwala tara ya yi, shaidan ya ce a ba ta yi ba, sai je saki, sai ce to shikenan ba komai, sai je daɗa tisawa. Ya ce wallahi malam haka zan zo jam'i tun kafin ladan ya zo masallaci, zan zo ina alwala na, amma wallahi a gabana ladan zai kira sallah, a yi ta nafilfili ina ta alwala, a zo a kabbara ikama ina ƙoƙarin zan samu a abin nan. Ya ce haka za a idar da sallah na wallahi ban samu ba, da ƙyar in na je alwala kamar ta tara ko ta 10 to sai in samu abin nan. Akwai wanda yana miƙewa sai ya ji fitsari ya ɗigo masa, sai ka ji kamar sanyi kuma. To a sallah zaka zo kana ta leƙawa ne, bai zai yiwu ba, dole ka fita, sai ka je ka cire wannan ka duba ka ga ba komai, shedan ya maka aiki. To shine malamai salafu salih magabata na ƙwarai suka ce maganin wannan, duk wanda yake da irin wannan waswasi na zubar fitsari ɗin nan, yana ganin kamar yi fitsari ya ɗigo masa, kana miƙewa sai ka ji kamar ka yi fitsari. To da ka zo za ka yi alwala ka samu buta lafiyayye ka jiƙe wandan naka sharkaf wurin gaba ɗaya, daidai wurin da ruwan zai fitsarin zai bayyana ko ka jiƙe wandan mu ga ta tsiya. So da ka zo kana sallah in shaidan ya ce ma fitsari ya ɗiga, ya ka ce ruwan da na sa ne. Kaga shi kenan ka huta kenan. So abin da nake so in ce a gurguje, matsalar wannan yaron duk abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. In na ce ba gaskiya ba, shaidan ne ike yaudararsa. To me malamai suka ce a ba da fatawa mai wannan, ka ƙaryata shi gaba ɗaya. Wani shaidani ne yake bin ka, nan gaba in ya zo wallahi ibadan ma sai ya hana ka. So kawai in kai alwala ka kayi, ta kare ta kare, ka ce wallahi ba ta kare ba. Za ka yi sallar za ka ji kamar kana cikin damuwa, zai ce ka yi fai sallah ba alwala, ka ce an yi din. Duk inda ka yi sati ɗaya sati biyu kana ƙaryata shi, insha Allah ta'ala ka huta. Wannan ni ba zan iya tuna mutane da yawa da suka mun fatawa akan wannan, na ba su wannan fatawar, kuma daga mutum ya ce malam mutum fa ya rabu da ni, ni yanzu na huta. So duk wannan abin da ya faɗa, na farko muna yi mai addu'a Allah ya raba shi da wasuwasi, ɗaya kenan. Muna kuma masa addu'a Allah ya ba shi juriya da dakiya. So kai alwala ɗaya. Sannan kuma matsalar cewa wai ka wanke fuska sai ka yi uku sai ka ji kamar biyu kai. Yau ai daman shari'a ta baka dama. Buhari babi yayi fa a cikin sahihinsa, babun da yake magana akan yin alwala marra marra ko marratain marratain ko salasa. Ya halatta wata ran ka zo alwala kawai gaba wanki ɗaɗɗaya za ka rinƙa yi, fa ɗaya, hannu ma ɗaya, wannan ma ɗaya, nan ma ɗaya, can ma ɗaya, ɗaya ɗaya, ka yi mara ɗaya kawai gaba ɗaya halatta. Kuma ya halatta wannan gabar kamar hannu ka wanke sau uku, fuska kuma ka wanke sau ɗaya, ko fuska ka mata sau uku, hannu ka yi masa sau ɗaya, ko ka yi mai sau biyu, ko kafa ka yi sau ɗaya, wannan ka yi sau biyu, ya halatta. Sau duk yanda ka canja abun akwai flexibility, akwai yana da taushi ƙwarai da gaske. So kawai duk yanda kai kaga baka da matsala kenan, kana kan daidai. So da Allah a taimaki wannan dan uwa din da addu'a. Da ƙarshe wannan takarda wata baiwa Allah ce ko ta rubuto ko ne rubuto ban sani ba, yace malam mace ce ta yi cikin shege, Allah kiyaye mu. Ta yi cikin shege sai ta je asibiti akan a zubar mata da cikin, amma a asibitin ba a yi nasarar zubar da cikin ba, abu dai ya gagara, Allah bai ba da zaman ya zube ba. Suka yi duk alluran da za su yi bai ba. Ka san a garin nan akwai wuraren da akwai likitocin da an san su ƙwararru ne wajen zubar da ciki. Yan mata su je su yi iskanci, a je a biya su kuɗi kurin su zubar. Ko wasu private hospitals da aka sani sai mata su rinka zuwa ana zubar musu da ciki. Wannan kuma haram ne. Ya kamata likitoci su ji tsoron Allah kuma a rinka yi musu rubdugu su ma, bai kamata ake ƙyale su ba. Sai mace da ta yanka barna kawai ta je ta zubar da ciki, wannan ba dai a rinka barin su da shi. A batta mu ganta a anguwa ba ta da aure ga ciki niki niki, yawwa to ya fi abun kunya, sai su rinka denawa. Amma ta je ta yi an zubar mata, wata ma sai ta je ta yi. So an je an yi din ba a samu nasara ba, shikenan sai ta dawo ta je wai wajen wani malami boka. Ka ji wata barna ko?
Ga wancan zunubin, ga na zinan, ga na zubar, ƙoƙarin zubar da cikin, sai ta je gurin wani malami, shi kuma ya je haɗa mata wasu magunguna. Ya aka yi, ya aka yi, yana ba ta, ya ce ta sha, cikin zai zube. Tana sha sai cikin ta ya murɗe a take a gabansa, ta faɗi ta mutu. Kun ji kuwa? Ta sha maganin a take a gaban bokan, ta faɗi ta mutu. Cikin, ina jin magani ya yi tsanani. To shine wannan yake tambaya, malam, shin wannan mata musulma ce kuma za ta shiga aljanna kuwa? To, musulma ce, za mu ce da ita musulma saboda tana kalmar shahada. Kuma ba mu sani ba, watakila ko ba ta san haramcin zuwa gidan boka ba, ba mu sani ba ko yau watakila an mata wa'azi ko ba a mata wa'azi ba. Don wasu matan suna zuwa gidan bokayen su sun ɗauka malamai ne ai. Da yanzu matanmu da yawa ba sa bambance a tsakanin malami na ƙwarai da boka. Duk wanda ya zauna yake dan ba da dan taimako da lakani, sunansa malam. So ba mamaki za mu yi mata uzuri, ba mamaki ba ta san haramcin zuwa gidan boka ba. To kaga ba hukuncin su ɗaya da wadda take ta riga ta sani ba. Ɗaya kenan. To bina ala hada za mu ce da ita me musulma. To amma akwai zunubi akan ta na yin zina, sannan akwai zunubi akan ta na ƙoƙarin zubar da ciki. Sannan kuma annabi ya faɗa a hadisi cewa duk mutumin da ya je gidan boka, sallarsa kwana 40 babu. Sallah ta kwana 40 babu. Lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, 40 laila. Ba za a karɓi sallarsa kwana 40, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan mata kan gaskiya tana cikin zunubi babba. To amma wanda ya mutu ba yanda za ka yi, sai dai ka yi masa fatan alkhairi. Muna kyautata mata zaton a matsayinta na musulma ta mutu dai da musulunci. Yaya halinta kuma Allah shi ya bar wa kansa sani. Amma dai labarin ba shi da kyau, labarin ba shi da kyau. Wannan shine su'ul khatima kenan wanda malamai suke maka mummunan cikawa, kishiyar karatun da muka yi. To akwai waɗanda suke mummunan cikawa malam, kaga wannan su'ul khatima kenan. To wanda ya mummunan cikawa, malamai suke ce lamarinsa sai dai a bar wa Allah kurum. Da wanda ya mutu yana cikin zina, wani yana cikin tsakiyar zina da mace, kurin Allah ya turo mala'ika ya zare ran. Haka matan nan kurin sai ta ga ya mutu, karuwar. Haka ta yi kurin ta an gizar da shi, kurin ta ture shi daga kanta, ta tashi ta naɗa kayanta ta yi gaba tana kuka. Ya mutu yana zina malam. Akwai wanda kuma zinar suke yi, sun shiga ɗaki suna tare da matar da shi ɗin, duk suka mutu a haɗe, a haɗe. To shi yasa ba a san ɓarna. Wallahi malam, baka sani ba, wataƙila kwananka ya ƙare, shaiɗan ya ɗebe ka kana yin wannan abun, shikenan. Akwai wanda ya je sata, ya hau fal waya zai yi sata ya mutu. Ni wannan da idona na gan shi. Kuma wallahi malam, da Ramadana ranar farko na ɗauki mota zan tafi Gombe tafsir, a can wajen Takai da asusuma muka fita. Ranar azumin farko da sassafe, ya hau kan fal waya zai saci waya, yana kai NEPA ta kawo wuta. Kuma mutanen nan malam aka ƙi a ɗauko shi, gashi a kwance ya kifu akan wayan nan malam, ta ja shi har ta kashe shi. Kuma da Ramadan, ga fulayoyinsa, ga komai da komai, ga wata wayar da ya je ya sato a wani wurin ya naɗo ta nan, kuma ya hau da tsaninsa da komai, ya mutu a kai. Kaga su'ul khatima kenan. To wannan ka je gurin Allah ka ce masa mai Allah Ubangiji ya ba mu kyakkyawan cikawa. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana afuwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.